Eh, to wannan kenan. So sai maganan abin da ya shafi harkar ta'addanci. Wannan mutumin shugaban ƙasar Burkina Faso, wawaye daga cikinmu da jahilai daga cikinmu da kuma waɗanda yake dama a zuciyarsu akwai ƙin addini, amma ba za ta iya bayyana ba sai lokacin da wani dalili ya faru, sannan sai su fito sai su bayyana wato gabarsu da ƙin da suke yi wa addinin Musulunci da kuma ainihin wato musulman. Wannan shine abin da yake tabbatacce. A matsalar nan ban so in sa baki ba. Dalilin da yasa zan yi magana dalilai ne kamar haka. Na farko, akwai da yawa waɗanda suke ganin cewa ai yayi daidai, wai irin matakin da ya ɗauka a ƙasar shi, da irin wannan matakin ya ɗauka aka ɗauka a Najeriya da Nijar da wasu gurare, da ba a samu matsalolin da ake samu ba ta fuskar tashe-tashe da hankula da rashin zaman lafiya. Akwai babban malami a can ƙasar Burkina Faso wanda kwanaki 'yan social media, musamman daga nan Najeriya, suka fito suka yi ta wa bawan Allah nan ƙage cewa wai gwamnati ta sa doka ne, wai ana tattara gurare ana yin sallah. Daga nan shi kuma ya ce gwamnati ba isa ba, shine dalilin da yasa gwamnati ta ɗauki wannan matakin, wanda bincike ya tabbatar da cewa ƙarya ne, ba haka aka yi ba. Abin da bincike ya tabbatar shine malamin nan yana tafsirin Suratu Alaq, ya zo ƙarƙashin faɗin Allah Subhanahu wa Ta'ala, "A ra'aita alladhi yanha abdan idza salla." A daidai lokacin da shi Ibrahim Traore ya sa doka cewa duk wani guri da yake na ma'aikatan gwamnati ne, ma'aikata ne, ina ne, ina ne, ko masallaci ba za a gina ba ta yadda mutane su taru su yi sallah. In mutum zai yi sallah shi kaɗai ya yi, amma a ce wai a gina muku guri don ku yi sallah kuna musulmi, kwata-kwata bata ma taso ba. A daidai lokacin da ya zo yana tafsirin wannan gaɓar, sai ya faɗi haɗarin hana sallah. Bai kira sunan shugaban ƙasa ba, bai yi komai ba. So sai aka ɗauki kaset ɗin aka kai mai, daga nan shi kuma ya ɗauki matakan da zai ɗauka na cewa a kamo malamin, yayin da mabiyan shi suka nuna rashin gamsuwa aka kamo su. To maganganun da ya fito ya akan addinin Musulunci kwanan nan tana nuna maka ƙaryar waccan magana da 'yan social media suka yaɗa a Najeriya. Na farko, ya yi against Larabawa cewa sun bautar da mutane a duniya sama da shekara 1000, wanda kamar ishara yake yi zuwa ga Annabi da sahabbai. Kowa ya san su suka yaɗa addini sama da shekara 1000. A tarihin Larabawa a duniya ba su taɓa wa wata ƙasa mulkin mallaka ba. A daidai lokacin da yake gudanar da gwamnati ta yadda hatta yaren da yake magana da shi fa yaren wata ƙasa ce da ta yi musu mulkin mallaka. Amma wannan ƙasar da da yarenta yake magana ba da yaren shi ba a gwamnatance, bai ɗauka cewa ita ce matsalar su ba da suka musu mulkin mallaka sama da shekara 1000, sai ya ce ƙasashen Larabawa. Abu na biyu shine wannan matakin da ya ɗauka na hana sallah a dukkan gurin da yake taron mutane ne. Abu na uku, a Burkina Faso abin da ya tabbata, duk wanda ya je yo karatun addini sai dai ya zo ya bauta ma Allah da shi. Babu maganar wai gwamnati ta yi karɓi shahadarka ta iya baka kowane irin aiki. Takaddarka in dai ta karatun addini ce, da takaddar biredi ko takaddar tsire, duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Wannan yana daga cikin wato manya-manyan al'amura wa'inda shi wannan bawan Allah yake kansu kuma yake ainihin wato tafiya a kansu. Takardar tsire in dai kana wato gudanar da harkar addini a can. Sannan abu na gaba bayan wannan cikin maganganun da ya yi shine da ɗaukan mataki cewa duk wani ɗalibi yanzu da ya fita ƙasar waje ya yi karatu ko yake karatu ya dawo a jami'o'i, ba fa gwamnati ba ce ta ɗauki nauyinsu ta ce su bi, su suke ɗaukan nauyin kansu ko ƙasashen da suke ɗaukan nauyinsu. Sannan ya ce wai Sun fita ba a sani ba, wanda zancen banza ne. Ba yadda za a yi su fita daga ƙasashensu su je ƙasashen da suka je karatu, gwamnati ta karɓe su a lokacin da ƙasashensu ba su sani ba, musamman ƙasar Saudiya, wanda ya san tsarin shiga ƙasar. Ko umara ka taɓa zuwa, ka san cewa ƙarya ne wani ya ce maka wai an je gwamnati ka shiga ƙasar wai bata sani ba. To sannan cikin maganganun da ya yi, ya sassoki shari'ar Musulunci ta yadda ya nuna masu karanta shari'ar Musulunci ba su da kowane irin amfani, amma waɗanda suke karanta harkokin ilimi a zamanance, waɗannan su ne waɗanda karatunsu zai wa mutane amfani. So waɗannan abubuwan da wasu ke ganin cewa ai rashin ɗaukar mataki irin wanda ya ɗauka, ko shakka ba na yi, wannan mutumin matakan da ya ɗauka abu biyu zuwa uku zai faru. Abu na farko, idan kaga Allah ya masa istidraji ya ƙyale shi, to istidraji zai mai talala ya yi ɓannar da kyau don Allah subhanahu wata'ala ya kama shi. Dan ƙa'idar cewa la tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimuna tana nan. Inna ma yu'akhiruhum, Allah ya ce ina musu jinkiri ne, liyawmin tashkhasu fihi al-absar, akwai ranar da idanuwa za ta fito turu-turu. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, ko kuma yanayi na nuna cewa in ba sa aka yi ba, wala wannan alama ne na cewa ba zai daɗe akan mulki ba, dan ba wanda zai yi fito na fito da addini irin wannan Allah subhanahu wata'ala ya kyare shi ya kai labari, bai taɓa yiwa. To waɗanda suke ganin cewa ai kamar rashin ɗaukan matakin da ba a yi ba a ragowar ƙasashe shi yasa abin da ya shafi harkar ta'addanci ya zo ya faru kamar kaza kamar kaza, to sai mu ce musu ga saƙo kamar haka. Shin a tsarin addinin Musulunci daidai ne a public, inda yake wajen haɗuwar mutane, ba tara kan titi ba? Wanda in ana magana tara kan titi ne, duk Najeriya ba wanda bai da 'yan Izala da 'yan ɗariƙa, su 'yan Shi'a dama ba a magana. Amma a can in wasu sun tara hanya don ibada suna ganin an sa doka, in haka ne an yi daidai. Amma a nan su su tara hanya a Najeriya daidai suka yi. To tunda kun yi da can ba daidai ba ne, me yasa nan ba ku daina ba? Amma kuna yi. Ballantana ma maganan nan ba haka take ba, ƙarya ne. Sukar cewa wai waɗanda suka je karatu su dawo, abinda suka karanta, tunda ba wani ilimin zamani suka je karantawa ba, su dawo, wannan daidai ne? To ga ƙalubale: waɗanda suke tafiya Misra karatu, ka ɗauka, da waɗanda suke tafiya Saudiya karatu su dawo, a iya sani na ni ban san wani ɗalibi da ya je Misra karatu ba ya dawo ya zo ya zama wa Najeriya matsala ta fuskar tsaro. A iya sani na ban san wani ɗalibi da ya je jami'ar Musulunci ta Madina ya yi karatu ya dawo ya zama wa Najeriya matsala ba ta fuskar abin da ya shafi harkar tsaro. Balma hasali akasin haka shi ke faruwa. Saboda duk mutumin da ya san tsarin manhajin karantarwa ya san yadda Saudiya suke ƙoƙari wajen yaye ɗalibai a haka. A kalli misalai irin su Dr. Sani, sai Sani Umar Rijiyar Lemo, irin su Dr. Birnin Kudu da ire-iren su waɗanda suka je ƙasar Saudiya suka yi karatu suka dawo. Da waye da waye da waye ya zama wa Najeriya barazana ta fuskar tsaro? Wanda suke ganin kaman cewa fita waje a je wata jami'a a yau karatu a dawo shine matsalar. Mu ɗauki duk wanda suka zama wa Najeriya matsala ta fuskar tsaro. Ka ɗauki Zakzaky a ɓangaren Shi'a. Zakzaky a ɓangaren Shi'a, a faɗa mana jami'ar da ya je yo karatu a waje. Ɗaya kenan. A ɗauki Mai Tatsine. Mai Tatsine da shi ne farkon rigimar addini da aka fara yi a arewacin Najeriya. A faɗa mana Mai Tatsine wace jami'a ya je ya yo karatu ta yadda ya dawo ya zama wa Najeriya matsala. A faɗa mana Muhammadu Yusuf da ya shugabanci Boko Haram. Muhammadu Yusuf wace jami'a ya je yo karatu ta yadda ya zama wa Najeriya Matsala. Balma hasali BBC ta taɓa documentary cewa Muhammadu Yusuf ya taɓa karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina, wanda daga baya suka dawo suka janye wannan rahoton don bincike ya nuna cewa ƙarya ne. Ni kuma da nake magana ba khirriji bane na kowace jami'a, ballantana yanzu kana saurare na ka ce a'a, ai ni ma saboda na yo karatu a waje ne shi yasa na zo nake so sai na kare wannan abu ko ɗaya. Yadda wa'annan a gida suke karatu, mu ma a gida muke karatu. In ka ga mun fita Najeriya, wata semina ko wata daura muka je yi. Amma da Mai Tatsine da Zakzaky da Muhammad Yusuf, a faɗa mana wace jami'a suka je suka yi karatu ta yadda zuwa jami'a zai zama shine barazana ga Najeriya. A faɗa mana. So sannan kuma galibin waɗanda ka gansu a gaba-gaba a harkar ta'addancin nan, su waɗannan mutanen 'yan bokon nan, sai su manta cewa akwai abin da waɗannan amfani kawai ake yi da su, amma asali akwai masu aikin. Bari yanzu daga cikin abin da za mu yi, bari in saka hujja daga cikin hujjoji guda biyu, ba na so abin ya tsawo. Yanzu mu saurari wannan bayanin na wannan wane ne, Fulani, mu saurari abin da ya faɗa sannan sai saka.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin ƙasar Amerika ce ke ɗaukan nauyin 'yan Boko Haram, kamar yadda ɗan majalisar dokoki na ƙasar Amerika ya faɗa.
Yanzu wannan ɗan majalisa ne daga ƙasar Amerika yake ba da shaida cewa Amerika tana da hannu gurin sponsoring ɗin Boko Haram a Najeriya. Amma kun taɓa jin wa'annan 'yan iskan suna sukan cewa zuwa Amerika matsala ne? Balma hasali kowannen su buri yake yi Allah ya ba shi dama ya samu biza ya tafi Amerika. Bari ku ci gaba da ji, ku ji.
Kamar ku ji da kunnen ku ya faɗa fa, ya ce akwai dala miliyan 697 da ake fitarwa duk shekara da ake tura ƙungiyoyin 'yan ta'adda, cikin su har da madarasas, ISIS da kuma
Ana cire dala wajen miliyan sama da 600 wanda ake tura ma waɗanda ake sponsoring ɗinsu a harkar ta'addanci. Ashe idan su Ibrahim Traore za su yi rigima da sunan ta'addanci, da wayannan ƙasashen na Turan za su yi rigima, su ne matsalar su, ba masu addini ba. In ka ga wani ya sa rigar addini, to wayannan ɗin waɗanda ke ɗaukar nauyin ta'addancin su suke amfani da shi. Sama da dala miliyan 600 a shekara ake ɗauka da sunan ta'addanci, ba wai a magance shi ba, a yi sponsoring ɗin shi. Sannan daga cikin ƙungiyoyin da ake taimaka ma harkar ta'addancin haddawa.
Wannan shi labarin da yake can a duk Najeriya a halin yanzu, kai duk duniya ma. San ba lallai ma a bar shi kowa ya ji wannan labarin ba, da ku share ɗin shi kowa ya san me ke faruwa. Idan ba kuma ta ba, Christopher Musa interview da ya sati 2 da suka bata fa ya faɗi maka magana makamancin haka. A inda yake cewa yake zargin fa ƙungiyoyin NGO nan fa da ƙungiyoyin ƙasar waje fa suke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. A cikin bayanan suke cewa fa sun sha kama 'yan ta'adda a Najeriya, suna kama su da kuɗaɗen ƙasar waje, bugu da ƙari da bindigogi na ƙasar waje, wanda na farko 'yan ta'addan nan ba su da karatu da ilimin da su iya zuwa su yi oda waɗannan abubuwan da ƙasar waje a shigo musu da saɓar wani hanya. Daga da sunan wannan ɗan majalisar Scott Perry, ku je ku duba bayanan inda ya ce waɗannan 'yan ta'addan ba suna samun kuɗaɗen su ne fitar ƙarƙashin wannan ƙungiyar ta USAID. Wannan dai USAID ɗin da take taimaka 'yan gudun hijira idan an kore su daga gidajensu fa. Kamar yadda shugaban majalisar dokoki yana na ƙasar Amerika ya faɗa bai ce ba ita take turo wa 'yan Boko Haram makamai. Kuma duk waɗannan abubuwan da ya faɗa fa ya faru ne lokacin mulkin Joe Biden da kuma Obama. Waɗannan shugabannin ƙasa da suke mulki a Najeriya lokacin Joe Biden da kuma Obama, ku ce mun Jonathan da Baba Buhari, sai kuma Baba Bola da ke kan mulki yanzu. In ba kuma ta ba kuma Donald Trump ya dakatar da USS satin da ya gabata, inda ya sa aka dinga zanga-zanga. Kuma da ce da USA ɗin da kuɗi ake zargin kuɗi ya shigo cikin tafiya na shiga aljihun 'yan ta'adda. Kuma ba abin tambaya a nan, shin ya kuka ji da wannan labari ya riske? Ko me ra'ayinku akan wannan zargi da wannan ɗan majalisa ya faɗa? A ƙarshe dai, ya Allah, duk wanda ke da sa hannu akan tashi hankali da rashin zaman lafiya da ci bayan da ƙasar Najeriya take cikin shi da kuma Afirka baki ɗaya fa, ya Allah ka tona masa asiri kamar ma
To ashe waɗanda suke jin haushin masu addini ko suke jin haushin ahlus sunna, suke ganin kamar karanta wasu ce ke da alaƙa da wannan matsalar. Asali ya kamata ku fahimci ga inda matsalar ku take nan. In ka ga wani ya sa wannan rigar, ba ahlus sunna yake wakilta ba, wakilin wasu ne da rigar sunna. Wannan kenan. So wannan shine wato bidiyo na farko daga cikin bidiyoyin da suke tabbatar da cewa wannan abin da ke faruwa Sauti bai fita ko? Sauti bai fita? Sautin an ce man sauti bai fita. An ce sauti baya fita ko? An ce sauti baya fita. Jama'a, an ce sauti baya fita. An ce sauti baya fita, jama'a. Bari mu ji tunda an ce sauti bai fita. Okay, to. So wannan shine kenan kaga masu jin haushin ahli sunna da sunan maganar ta'addanci, su ji tsoron Allah su bari. Idan kuna ganin matsalar ta'addancin nan, to asali ya kamata kowa ya fahimci ga fa inda matsalarsa take. Bari mu saka bidiyo na gaba. Sauti baya fita, jama'a. Bari mu saka bidiyo na gaba ku ji wannan.
Ina kawo ka. Sunan mutumin nan Scott Perry. Scott Perry.
Wa kenan?
Wani ɗan majalisa ne na America.
To.
Kana ji ko?
Ina ji.
Scott Perry ɗin nan ya yi aikin sojan America har ya kai ga rank ɗin Brigadier General a sojan America.
To.
Ya ajiye kaki, ya ɗauki rigan farin hula.
Kun ga wannan soja ne a America da ya aikin soja ya kai matsayin Brigadier Janar a aikin soja. Da ya ritaya ya zo ya shiga siyasa. A majalisa ne ya zo yake bayanin cewa America fa ita take da hannu gurin ɗaukan nauyin wannan ta'addancin da ake. An fahimta ai. So amma ku kalla ku gani yadda wasu ke morewa da sunan ta'addanci akan masu addini. Duk da waɗannan hujjojin sun bayyana cewa wannan ta'addancin da ake da sunan addini akwai fa masu hannu a ciki, amma za ku ga ba sa jin haushin waɗannan mutanen sama da yadda suke jin haushin ahli sunna. Bari mu ci gaba da jin shi ku ji.
Ya sa ya shiga siyasa, ya zamanto ɗan majalisa da yake wakiltar Pennsylvania. Shi ya fito ya kira 'yan jaridun duniya gabaki ɗaya. Ya ce, mu America, mu muke ba ma Boko Haram tallafi na ta'addanci. Mu muke
To kun ji abin da ya faɗa cewa America ita take sponsoring ɗin Boko Haram, ita take ba su kuɗi. To yanzu ina maganar masu ganin cewa kamar duk wani ta'addanci in ya faru, saboda jin haushin ahli sunna da suke yi, suna ganin kamar abin yana da alaƙa da su. Yanzu da yawa a Najeriya suna goyon bayan Ibrahim Traore ne ko Trawane ne, saboda suna kallon kamar rigimar da yake yi da ahli sunna yake yi. Alhalin yanzu ba rigima ba ce da ta shafi ahli sunna, rigima ce ya ɗauko da addini yake faɗa gadan-gadan, domin cewa ya hana a je ƙasashen waje a yi karatu inda suke can su dawo, in ba haka ba zai ƙwace duk jinsiyar ɗan wanda ya fita waje karatu. To ƙalubalen da nake a Najeriya, duk wanda suka zama wa Najeriya matsala a harkar tsaro, waɗanda suka zama 'yan tashin hankali, shi dai wancan Kanu kaga ba ma musulmi bane, kuma yana cikin waɗanda aka declaring ɗinsu a matsayin 'yan ta'adda. Kaga masu magana akan shi, Zakzaki ƙungiyarsa an yi declaring ɗinta a matsayin ƙungiya ce ta ta'addanci.
A faɗa mana wace jami'a Zakzaki ya je yo karatu. Mai Tatsine, a faɗa mana wace jami'a ya je yo karatu. Muhammad Yusuf, a faɗa mana wace jami'a ya je yo karatu da suka zama matsala. So in za ku ji tsoron Allah, ku tsaya ga inda matsalar ku take nan. Ku daina dabin da kuka wasu ku jingina ma Ahlus Sunna shi. Bari ku ci gaba da jin wannan.
Because your money, $697 million annually, plus the shipments of cash funds madrasas, ISIS, Al Qaeda, Boko Haram, ISIS Khorasan.
Kun gani?
Ba ma ISIS.
Ya faɗi wajen dala kusan miliyan 700 ake kashewa a shekara da ISIS da Boko Haram da kuma Al-Qaida. Amma shi yanzu Ibrahim Traore bai yi mentioning ɗin America a matsayin ita ce matsalar su ba. Saboda duk wani hurɗa da ƙasashen Turai a duniya zai yanke shi, ba wannan ba ne matsalarsa. Wa'inda yake maƙiya munafukai, akwai ƙin addinin Musulunci a zuciyarsu. Duk sun kau da kai daga wa'innan, sai suka dawo suna ganin duk wani abu da ya bayyana na faɗa da Ahlus Sunna, to a tare a murƙushe su, Ahlus Sunna su ne matsala. So muna ƙara gaya wa duniya, na sha faɗa, na kunna bidiyon Abu Hafs, na ce mutumin nan gashi ya tafi Libya, ya kafa ƙungiya ta jihadi, amma daga Isra'ila aka turo shi. Ya zo Misira ya karatu, ya shigo Libya ya kafa ƙungiya ta jihadi. Bari ku ci gaba da jin shi ku ji wannan.
Mu muke ba masu Taliban, su duk 'yan ta'adda da ka sani da su daɗe suna ɓarna doron duniya. America ke ba su kuɗi to the tune of fiye da dala miliyan 600 da wani kai kowane shekara. In kai canza wannan zuwa kuɗin Najeriya, biliyoyi ne. Boko Haram tana ciki, ISIS tana ciki, da sauran duk 'yan ta'addan da ka sani Na duniya.
na duniya.
Wannan ba an yi ta ne cikin asiri ba, a bayyane ne, 'yan jaridun duniya ya tara su ya kawo su. Na biyu, jakadan America sunansa Richard Mills, ambassador na America na Nigeria, ya fito ya faɗa, ya ce rigingimun Najeriya, ku 'yan Najeriya, kada a kalle ta da idon madubi na akan wai Musulmi da Krista ana, ya ce a ta'addanci tsantsa da criminality. Waɗanda ma aka fi kashewa, Musulmi aka fi kashewa, abinda ambassador na America ya faɗa ke. To kai shi kuma yana ƙasa. Duk wanda ya san yadda tsarin jakadanci take a ko'ina a duniya, domin shi shine kamar a ce administrator.
Idan Amurka a Najeriya.
Yawa, so duk wata leƙen asiri ma da ake yi ma Najeriya, shi yana da masani. Duk wa'yansu 'yan Najeriya masu sayar da Najeriya, duk sukan zo su kawo mishi bayani. Ya sani, ba abin da game da Najeriya da bai sani ba. To mutum ga ya fito ya faɗa, ya ce a ba haka ba ne. Wa'annan mutane 'yan ta'adda ne, su ba ruwansu kai Musulmi ne kai Krista ne, kawai wa'anda suka tura su sun tura su za ce ku je ko ku yi kaza.
To da wannan za ta bayyana gare ka, ka gane da yawa ga su da ɗauke da rigar Musulunci, kamar yadda Allah ya ce wa Annabi: "Walau nasha'u la arainakahum", da mun ga dama mu nuna maka mu ce da wane da wane munafikai ne. Amma Allah madaukakin sarki ya ce: "Wala ta'rifannahum bisimahum", zaka gane su da alama ne. Sannan "wala ta'rifannahum fi lahanil qawli", zaka gane su ne ta hanyar kwabar da suke yi. To maganganun wasu yana nuna maka, na rantse maka da Allah, zuciyarsu tana ɗauke da nifaƙa. Ba ka ganewa sai lokacin da wani abu ya bayyana akan irin wannan na addinin Musulunci. So karantarwar sunna, kullum muna faɗa, babu karantarwar da take taimakon shugabanni a ƙasashe sama da karantarwar sunna. Karantarwar mu ko zanga-zanga ba ta yadda a fito a yi ba, ballantana a kai ga ɗaukar makami a dimfari shugaba ta yadda za a haifar da fitina daga ƙasa. Sai ka duba a gani suwaye karantarwarsu ta yadda da yin zanga-zanga. Ka duba a gani, mu karantarwar mu ko zanga-zanga. To shi ma wancan malamin na Burkina Faso yana cikin waɗanda karantarwarsa ko zanga-zanga ba ta yadda a yi ba. Amma lokacin da matsalar nan ta faru, haka aka fito aka dinga sharri, ana cewa ai yayi kaza.
Wasu maƙaryata, wasu ma 'yan Shi'a ne, a su ba sa fita waje su je su yi karatu. Yanzu haka ɗalibai nawa ne suka fita Iran da wasu ƙasashe da sunan sun je za su yi karatu, kuma ba karatun boko suka je yi ba, karatun addini suka je yi? A nan jami'a, a nan Nijar akwai jami'an Al-Mustafa ta 'yan Shi'a ce. Shikenan sai a ce duk ɗalibin da ya bar Najeriya ya tafi Nijar karatu, ta'addanci ya je koyowa, kuma ta'addanci ake koya mai. Wane irin tunani ne wannan na rashin adalci da rashin insafi? To in waɗanda suke zuwa karatu Nijar, waɗanda suka je karatu Iran, duk ba a ce 'yan ta'adda ba ne, ba su koya ta'addanci ba, to ta yaya za a yi sai a ce wai zuwa wasu ƙasashe waɗanda ba waɗannan ba, zuwa nan ne zai sa wai a ce in mutum ya je wai ta'addanci yake koyowa? Saboda haka maganganun da ya yi, wallahi yana nuna cewa akwai wani abu da yake da shi na matsala. Yana kallon shari'ar Musulunci ko addinin Musulunci ya zama mai wani babban ƙalubale. Ya hana fita karatu daga yanzu, wanda ma ya je ya dawo, in bai dawo ba an ƙwace karatu. In dai na addini ne bai da wani amfani, gara ka karanto harkar shari'a, ba zai taɓa implementing ɗin shari'a a ƙasar shi ba. Hatta Kiristoci a Najeriya suna fita wasu ƙasashe su je su yi karatu mai zurfi akan abin da ya shafi Christianity. Waye ya ce ta'addanci suke zuwa su je su koyo? Eh, maganar da zan yi magana ta ƙarshe akan wannan matsala shine ƴan uwanmu, idan mu muna zuwa tsakanin hoton, tsakanin mashinan su da suke hawa har da bindigogin su, hoton shehe ne zaka gani a ciki. Amma ba mu taɓa zuwa muka yi muku rashin adalci ba muka ce wannan ta'addancin da yanzu ya damu arewacin Najeriya ɗariƙa ce ta koyar da shi ba, saboda waɗanda suke harkar ta'addancin nan suna da alaƙa da goyon bayan wasu ɗariƙu ta hanyar saka mashinansu hotunan da bindigoginsu, suna yin maulidi, suna yin kaza, suna yin kaza. Ba mu taɓa yi ba, saboda ba mu buɗe a littafi mun karanta ba mun ga cewa eh, an karantar da su su je su yi wannan. So ko da sun yi, mu zo kuma mu ce a'a, ɗariƙan nan ita ce take koyar da su wa'annan abubuwan. Mu muna ganin akwai rashin adalci, Allah subhanahu wata'ala zai tambaye mu. Amma yau masu harkar ta'addancin nan da suka damu arewa, da a ce an yi rashin sa'a sun bayyana goyon bayansu cewa suna tare da Ahlus Sunna, ina rantse muku da Allah babu wanda zai mana adalci cewa wannan harkar ta'addancin bamu da alaka da shi. Abinda za a ce dama aikin mu ne, mu muke koyar da wannan ta'addancin. To ƙalubale na shine, yanzu dai ta bayyana, kun ji ɗaukan nauyin ta'addanci daga ina ake yin shi. Abu na farko, masu magana akan ta'addanci da goyon bayan ta'addanci ko ɗaukar nauyin ta'addanci, dan Allah, yadda suke jin haushin Ahlus Sunna in maganar ta'addanci ya taso komai su jingina musu, kuna jin suna magana akan America da wasu ƙasashe da yake su ne source na ta'addancin nan? Ɗaya kenan. Abu na biyu, da yanzu shi ya ce ya soke zuwa karatu waje wanda suka je ya dawo. Shin zuwa karatu waje shine matsala? In a Najeriya kake, ka faɗa mana, sawa'un masu zuwa Misra karatu, hatta ƙasashen da yake da 'yan ɗariƙu ne, ko su je Algeria ko Morocco, ka faɗa min waɗanda suka zama wa Najeriya matsala ta fuskar tsaro cikin waɗanda suka je karatu waje suka dawo. Da Zakzaky da Mai Tatsine da Muhammad Yusuf, mun faɗa mun ce ba wanda ya karatu a wata jami'a a waje a cikinsu, amma kuma suna daga cikin waɗanda suka zama wa Najeriya matsala ta fuskar tsaro. Eh, in kuma akwai, to sai a kawo mana. Babu. Saboda haka mutane a ji tsoron Allah. Wannan mutumin masu goya mai baya, kuma yanzu na ga wasu daga cikin 'yan Nijar hankalinsu ya fara tashi ta yadda sun fara hasaso abin da ya faru a can, tun da soja ne, a nan ma abin yana iya faruwa. Shi yasa kamar yadda ɗan uwa na ga ya faɗa, yana daga cikin ni'imar da Allah ya mana babba a Najeriya shine an ba kowa albarkacin faɗar bakin shi. Sannan shugabannin mu har gobe har jibi Duk da yadda mutane suke ganin su a haka, ba su takure harkar addini ba. Har gobe har jibi suna taka tsantsan, ba sa son shiga lamarin addini. Wannan ni'imar da muke da ita ta ba kowa dama 'yanci ya addinin shi a nan ƙasar, to Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da wanzan mana da wannan ni'imar don tsarkin sunayensa. Amma yana tabbatar muku abu biyu sai ya faru idan ka ga wannan mutumin, ko uku: ko dai Allah ya shirye shi ya fahimci ramin da ya faɗa yanzu kuskure ne, ya dawo ya gyara, ko kuma in ka ga ya daɗe akan mulki, istidraji Allah zai mai dan ya ɗibi laifuffuka da yawa, ko kuma wallahi ba zai daɗe ba. Ina tabbatar muku za ku ga Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ƙarshen mulkin mutumin nan. Wannan ɗayan ukun zai faru. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gama da duniya lafiya, ya tsare mu, ya tsare mana ainihin wato imanin mu. Ba na so in yi dogon magana, zan tsaya nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.